To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya masu kallonmu. A gurguje, Dogon Koko Besse kenan shi ma ya sauka birnin jihar Katsinan masu kallonmu. Usaini. To masu kallonmu, shamakin Autan Mamman ɗin kenan, ko kuma ka ce masa wato garkuwan Bahagon 'Yan Sanda masu kallonmu.
Sai dan bana farko Bahago Ali Kansila ɗan ƙaramin da shi da Bahago Abban na Bacirawa duka yaƙi baya nan, saboda ce an zo da kuɗi amma an koma da su.
To masu kallonmu, ga wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin shamakin Autan Mamman ɗin da kuma Dogon Koko Besse. Ga ciyaman Aminu Nasta nan yana cewa ya koma birnin Koko Besse masu kallonmu.
Gaishe ka dan Koko Besse, jihar Kebbi da jihar Katsina ana ɗauki ba daɗi. Dogon yan matan ka shirya, ba hagogon cuka shirya. Wai ni Allah na nesa na buro ya ga mana gudu. La ilaha illallah, yaƙi ya ɓaci, yaƙi ya ɓaci.
To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu tsakanin Dogon Koko Besan da kuma shamakin Autan Mamman ɗin.
Mai kuma tsoro ya faɗi baya ganin ta masu asa shi baya sako.
To ga dai wannan wasa na a kusan zuwa bakin iyaka masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, wallahi shamakin Autan Mamman ɗin yana farmakarsa, amma dai Dogon Koko Besan ya tabbata mai hannu, sai dai wallahi shamakin Autan Mamman ɗin ya cinye masu kallonmu. Kai! To, ga dai Alasan nan Ogan Boyan yana duba bakin wato na Koko Besan, ga shi nan shi da garkuwan Yahayan Tarasa sun riƙe shi masu kallonmu. Ga dai garkuwan nan da Alasan Ogan Ga dai garkuwan nan da Alasan Ogan Boyan da Bahagon Zayyanu sun ɗaga kansa suna dubawa, kamar dai ya tafi ma injuri masu kallonmu. To ga dai su Yahayan Tarasa nan, su garkuwan Yahayan Tarasan, su Bahagon Zayyanu, su Alasan Ogan Boyan, su Bahagon Ucin Gurmaɗan sun yo suna daidai kan shi har yanzu masu kallonmu. To Allah dai ya kiyaye masu kallon. Ga kuma wani wasa nan ya haɗu bacin araba damban Dogon Koko Besse da shamakin Autan Mamman ɗin. Wannan Bahagon Ucin Gurmaɗa ne Da kuma dogon 'yan mage ake fafatawa masu kallon mu.
Babu alkansila ƙarami ka shirya. Babu abba ka shirya. Babu alkansila ƙarami ka shirya. Saboda za mu samu minti.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Dogon 'yan magen da bahagon ucin gurma ɗan ana bakacen 'yan banza masu kallon mu. Wallahi ya buɗe mai wuta, wallahi bahagon ucu ya sa dogon 'yan mage ya zabga da gudu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ayya! Ya masu kallon mu. Wallahi bahagon ucin gurma ɗan dai ya hallaka dogon 'yan magen masu kallon mu. Ga ashafan ɗan gulbi nan zai tafi da shi, zai kewaya da shi masu
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba.
Ɗan jarida kai na hango na bazamo da gudu, ka hango ne ga Yahayan Tarasa nan a tsakiya. Me za ka ce game da wannan squad ɗin?
To kawai Allah ba mai rabo sa'a, kuma tabbas ga jarumai an tara.
Kana da labari akan garkuwan Yahayan Tarasa? Eh? Kana da wani ɗan labari akan garkuwan Yahayan?
A garkuwan Yahayan Tarasa jarumi ne sosai, domin ya damu da ya taɓa gina Ramadan Garba Ramadan a Kano.
Shi garkuwan Yahayan Tarasa?
Kwarai kuwa.
To babu alkan sulafa.
Shi ma jarumi sun gidan ban da babu abban da ba su kowa ya gani.
To ga kuma Sangon.
Eh, shi ma yana da babban wasa da fatan nasara.
To na Gwagwa Fesa fa?
Shi ma haka, kowa muna musu fatan alkhairi.
To ga kuma ɗan ƙarami kifi musulmin nama. Kifi musulmin nama kowa ya cika ya yi amai. Ya mana kai. Masu kallon mu. Gani ga makware ga kuma kifi musulmin nama. Kowa ya cika ya yi amai ɗan wuta ne. Ɗan ƙarami mai ganganci kenan. Ga dai su kwaɗin nan gaba ɗaya masu kallon mu. Wallahi tallahi wannan an haɗa jarumai. Masu kallon mu, birnin jihar Katsina kenan, ga dai mutane nan iyakar ganinka masu kallon mu. Masu kallon mu, wannan ɓangare ne na jamawa tsura na jihar Katsina masu kallon mu. Benin nan abin da ya haka ya can duk jamawa ne wayannan tun tile-tile before, tun lokacin su Mamman ɗan san inda Allah ji kanshi da gafara, irin su Sanin gidan ɗan Kande, irin su Horo, wannan guri yake a haka. Arewatawa ne tsura masu kallon mu. Eh, ga dai su kwaɗin nan masu kallon mu. Ga kuma tsohuwar bataliya lokacin waɗansu babu waɗansu masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sufi Ibrahima wa Musa masu kallon mu, ku dai jira mu, idan an tashi za ku ji hirar da za mu yi da shi. Dogon ɗan digiri kenan ake fafata wannan wasa shi ma da shi da wato garkuwan Yahayan Tarasa masu kallon mu. Dogon ɗan digirin dai shine mai fari da baki na gashi daga ɓangaren kudu. Eh, garkuwan Yahayan Tarasan kuma shine wato ɗan gajere da ɗan gashi a kansa a tsakiya, wato kamar dada dada daga ɓangaren wato guruma da masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan gashi nan wallahi ana bakacen 'yan banza masu kallon mu.
Ga dai wannan wasa nan.
A sha ruwa, a sha ruwa da wata a sha ruwa, a sha ruwa, a sha.
Ka dinga ɗanyowa baya saboda mu, ka dinga dubawa. Ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa haɗari na biyu masu kallonmu tsakanin garkuwan Yahayan Tarasan da kuma wato autan ɗan digiri masu kallonmu. Ko kuma ka ce mai dogon ɗan digiri. Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan. Ciyaman Aminu Fansi ake fafata wannan wasa da kuma ciyaman Bukar ɗan Kaduna masu kallonmu.
Kuma su kawo abin arziki.
Ko kuma Lawai Mamu na Jigawa garin Babura da kuma Alhaji Sani Mai Gora Daura.
Abinda ba taɓa yi ba tarihin waƙa, babban ƙane na da Allah ta ba ɗan soja.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
An ba shi motoci guda ɗaya har guda huɗu, ya kuma ce shi kuma ya kyautar babura guda uku. Amma ran da an shiga kullum motocin nan zai zo ya ba da babura, ya kuma ki waɗi man wanda za a ba.
To ga dai wannan wasa nan.
Amma kaka gani
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Na sai sabo yawa ta in na kome dan soja ya ce zai ba da babura guda uku, amma ga ɗan dambe to ni ba san ko na ina ba ne ba. Ta mai raba an sa to ko ba habu abba ne ko Alasan ne, shi kuma mawaƙin da Ashafa ne ko ɗan gurbi ne ko babban yaya ko abin kiɗa, Allah kaɗai ya sani.
To wannan wasa an raba shi haka.
Sai ba da su.
Bahagon Alkansila ƙarami kenan shi ma aka ɗauko waƙarsa masu kallon mu. To masu kallon mu, Bahagon Alkansila ƙaramin kenan a shafa yake mai wannan baituka.
Na suke bandana na Alhaji Isiya CBS daga ɓangaren Jamus, sai dan Bahabu Ali Kansila na danta na sarkin yamma na manaja. Ko za mu yi minti 3.
To masu kallon mu, ga wannan wasa nan wanda aka alkawari za a ƙara fafatawa tsakanin Alasan wai tsakanin Bahagon Abban na Bacirawa da kuma Bahagon Alkansila ƙarami masu kallon mu. Gashi nan an take an raba rana.
Shi ma za ka yi damba da shi na ₦200,000 ana Alasan garkuwar Bahabu 'yan
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Shamaki.
Bahagon Alkansila ƙaramin dai shine mai koriyar beza daga ɓangaren Gurmaɗa. Shi kuma Bahagon Abban na Bacirawa shine mai beza ta shanshan bale daga ɓangaren wato Jamus. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ga dan nan sannan akwai Bahagon 'yan sanda.
Al'umma dai a jihar Katsina a Dr. Mamman Shata Open Theater, wallahi an yi shiru a ga yadda wannan wasa zai kasance. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Alhaji Inusa Mai Agogo ake fafata wannan wasa da Alhaji Sani Germany. Ayya! Ya masu kallon mu.
Ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba ɗan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan abdu sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kama ki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halikanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai. Wanda ya yi dama da fama.
Ta baban gidan gurma da gare ka. Eh, mai girma sarkin yamma kai ma gare ka. Wallahi tallahi Abubakar Kalambaina gare ka. Mai tarma talban minan nata gare ka. Wallahi Bahagon Alkansila ƙaramin dai ya hallaka. Wallahi Bahagon Abban na Bacirawan masu kallonmu. Wallahi wannan ɗan banzan yaro shi ma ya zama ɗan banza. Wallahi ya mai tushon gashi can an tafi da shi, za a zagaya da shi masu kallonmu. Masu kallonmu, birnin dukkan jihar Katsina dai ya ƙara ɗaukar harami game da wannan wasa namu na al'ada, wasa mai kama da faɗa. Al'umma ne dai iyakar ganinka masu kallonmu, ga su nan sai iyakar wanda kake kallo sakamakon wannan ƙungiya ta Minister Traditional Boxers Association Katsina State of Nigeria. Wallahi rugugin damban gaba ɗaya ya dawo birnin jihar Katsina. Mutane daga ko'ina, daga Damagaran, daga Zandar, daga Maradi, daga Daura, daga Babura, duka da sauran sassan garuruwa, wallahi an hallara birnin dukkan jihar Katsina. Rugugin damban da ya ƙara dawowa, tarihi ya maimaita kansa masu kallon mu. Da haka ku biya mu mu ga yadda wannan wasa zai ci gaba da kasancewa a birnin dukkan jihar Katsina. To masu kallon mu, rugugin damban jihar Katsina dai ya hallara a birnin dukkan jihar Katsina. Tarihi ya ƙara maimaita kansa masu kallon mu. Eh, abin nan na wato darakta da sauran tawagogi ga su mai girma sarkin yamma, su Bishir su kifan naira, su Dakta baban gidan gurin maɗa, su wato masu kallon mu, kuma ga ɗan banzan wannan yaro nan wallahi wanda aka fafata tsakanin Bishir Sikifan Naira da mai girma sarkin yamma, wanda shi mai girma sarkin yamman ya hallaka Bishir Sikifan Naira. Da haka ku biyo mu dai mu ga ta kasance. Wannan guri haka ake zama, wato guri maɗa da Jamus da Kudu. Ga kuma wato ga kuma darakta mani nan na Kurfi ya ɗauko kuɗi ya ƙara ba shi wannan yaro wato Bahagon Alkansila. Masu kallonmu, su ne dai masu ruwa da tsaki na wannan wasanni da ake fafatawa a birnin dukkan jihar Katsina. Masu kallonmu, Alhaji Manar Ɗan Galadima kenan, wato shugaba na kudawan dambe na reshen jihar Katsina masu kallonmu. Ga kuma Bahagon Alkansilan nan shi ma ya ƙara zuwa gurin wannan shugaba nasu, ya zai ɗauki kuɗi ya bashi. Mu wato wannan fuska dai kun dai ƙara gane ta. Alhaji Abu Sa'adu kenan mai NATO, wato wani ki ne na ɓangaren gurmaɗa na birnin jihar Katsina da kewayensa gabaki ɗaya. Wa'annan madambata, wato wa'annan yara nasa, wallahi zakakurai ne, suna ƙoƙari. Kun ga dai yanda Bahagon Alkansilan yewa Bahagon Abban na Bacirawa wato one shot, wato ya sheƙe shi aika shi lafiya.
Masu kallon mu, sangon na Kawoji kenan, gashi nan yana addu'a. Masu kallon mu, ya tofa, ya ƙara tofawa, kuma yana ci gaba da addu'a sakamakon fafata wannan wasa da za su yi da shi da Alasan Ogan Ɓoye. Gashi nan ya shigo fili. Nan kuwa Alasan Ogan Ɓoyen ne, masu kallon mu, shi ma yake kewayawa, yake kewayawa. Gashi can an ɗauki waƙar Alasan Ogan Ɓoyen, masu kallon mu. To masu kallon mu, wata sabuwar waƙa ce kuma a shafan ɗan gulbi ya yowa Alasan Ogan Ɓoyen.
Ya tashi ma wurin dakta ya ce wallahi kan sama da kulle ba sai ya je inda sarkin yamma ya hayya na tarasa ƙarfi maganin yawa wala hawla wala.
Alasan Ogan Ɓoyen kenan ya tafi gurin wani mai gidansa a tsakiyar fili, muka hango shi can gurin shi. Sangon gashi can ya je gurin su dakta, su mai girma sarkin yamman, shi ma ya je ya dawo.
Duba lokaci, minti hutu, minti 1, ₦150,000 akwai layi. Wala hawla wala quwwata.
To masu kallon mu, ga wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin Sangon na Kawojin da kuma wato Alasan Ogan Ɓoyen. Masu kallon mu, mai koriya bezar dai shine Sangon na Kawojin daga ɓangaren Gurumada, shi kuwa mai shanshan balan shine wato Bahagon, wato shine Alasan Ogan Ɓoyen daga ɓangaren Jamus. To masu kallon mu, wallahi Sangon ya tabbata mai hannu, sai dai Alasan ya cinye wannan hari da aka kai masa, masu kallon mu.
Gobe idan Allah ya kai mu, dan Allah kowa ya zauna inda yake, da Allah da Annabi ko ku nan.
Ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin Alasan Ogan Boyan da kuma Sangon na Kawo. Ga shi nan, masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, Alhaji Inusa mai agogo da shi da Alhaji Sani Germany. Ayya! Ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhana kaluquna, subhana razuquna. Masu kallon mu, Sufi Ibrahima wa Musa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga ciyaman na Gurma nan ya daga hannun Sangon na Kawoji. Masu kallon mu, ga DPO kan giwa nan ya zo yana mai liƙi. Masu kallon mu, ga dai masoya nan sun yi ca a kan shi. Masu kallon mu, ga dai shi nan ana ta liƙa mai kuɗi. Masu kallon mu, ga masoya nan sun yi ca a kan shi.
Kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya.
Kuma ya koma gabas da bawan sarki tare da kuma kiɗa ne na ɗan ana ba wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za su yaƙin dambe ce shagon bakur shagon Mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya ƙaura ba. Dan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda da mun ɗime ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura ma ya daka dambe ya ce da kashi ka dambe. Kwarin kaboriya ya ma da zayi. Kuma mun to Katsina Dukku. Ni da bawan sarki mun irke jan na suri ya daka dambe ya ce da kashi ka fama bari na suri kunkuwa muka mai sai kuma mu dafe kunkuwa mu sama ta gero a sha maka din maje baka yi manwa ka tabbata mamaje kura wai ko da mai kare ga kura. Ba le sannu ma. Sannu giye. Kuma ga mu mun daga ƙauren na moda. Na aje kaya nan gambun ga lafiyar kirke mu ya ce kina iya fama da duna ɗan sababina. Tun da so yana aza dambe gambu ya gaza dambe to ba mu yari da alhakin mu ba.
Alhaji Bashir Operation Manager, wallahi wannan yaro naka ya sheƙe Alasan Ogan Ɓoye mai girma talban minan nata, wallahi ya sheƙe, wallahi Alasan Ogan Ɓoyen sangon na kawoji Abubakar Kalamban ya gare ka, Alhaji Sani Jamani gare ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yusuf Yalo kai ma gare ka, Alhaji Sani mai goro gare ka, Abu Sa'adu mai nato gare ka, wallahi wannan yaro ya sheƙe, wallahi Alasan Ogan Ɓoyen wallahi ya tabbata mai hannu ya yi jim ya je ya dawo. Masu kallon mu sangon sangon na kawo jindai wallahi ya hallaka Alasan Ogan Ɓoyen, wallahi ya aika shi lahira ya gano ana ɗan wake a birnin dukkan jihar Katsina. Masu kallon mu, Sufi Ibrahima wa Musa wallahi ya mai two shot. To masu kallon mu, wallahi sangon na kawo jin kenan ya zo gurin wato mai gidan nasa Abu Sa'adu mai nato, wanda yanzu yanzu nan ya yi wa Alasan Ogambo ya two shot ya aika shi lahira ya jim ya gano ana dan wake a birnin dukkan jihar Katsina. Masu kallon mu. Sangon na kawo kenan ya zo gurin wato mai gida darakta ɗan mani na Kurfin, gashi nan ya faɗi ya yi gaisuwa a gaban sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan. Masu kallon mu, darakta ɗan mani na Kurfi kenan gashi nan yana liƙawa a shafan kiɗa ɗan bube wato kuɗi. Masu kallon mu. Ni ba yanka bane dan uwa. Gyara sigarin, gyara sigarin nan. Darakta ɗan mani na Kurfi kenan yake da yi wa a shafan kiɗa ɗan buban wato liƙi. Masu kallon mu. To na wato darakta ɗan mani kenan ya yi wannan abin alkhairi ga shi sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyar Najeriya wato a shafa ɗan.
A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ran dai mazan ya ɓaci.
Iyalin Mamman raba gardama.
Mai gidan Alasan Ogan Ɓoyen kenan, kuraye na mai girma gwamnan jihar Katsina masu kallon mu. Duk da dai wato wannan kisa ba wani kisa ba ne ba, amma dai ya ɗan damu masu kallon mu. Wannan Jamus ne, baƙin ɗan Jamus ne tsura masu kallon mu. Eh, dogo! Haska, ka haska shi. Ka haska nan.
Allah nuna mana gobe.
Masu kallon mu, kurayen arewa kenan na Jamus na wato jihar Katsina, mai ruwa da tsaki ga ashafan ɗan gulbin nan, wato ya ba shi kuɗi. To Alasan Ogan Ɓoye na Alhaji Inusa mai agogo, Alhaji Inusa mai agogo, ga wannan ƙazamin tambari nan naku, wato bannar da kuka yi ne dai kaɗan Alhaji Inusa mai agogo aka ramfota. Mai gidan Alasan Ogan Ɓoyen kenan, wato kuraye. Gashi nan hannun kamar wai kai wai me haka ne wai ko ba ka so mai aikin ne mu
Ɗauki dangana lokacin maza maza a ne.
To ga dai a shafan ɗan gulbin nan, ga kuma Alasan ɗin nan mai gidan nasa kuraye ya ba shi kuɗi, ya ce mai kada ya damu. Kurayen arewacin damben Najeriya kenan masu kallon mu. To sun dai ƙara tsaye da shi, wallahi sun ƙara tsaye da shi masu kallon mu. Alhaji Inusa mai agogo, Alhaji Ali Kwasan, Alhaji Dan Mafari, Alhaji Badamasi, ga dai wani ɗan uwanku nan masu kallon mu, mai girma Gamba Marafa gare ku. Eh, Ciyaman Aminu Fansi, kai ma gare ka. Jabiru Sadu Bigi, kai ma gare ka. Wallahi ɗan jindin layin jamawa ne na arewa na wato Katsinan Dikko. Eh, gashi nan a shafan ɗan gulbin yana dai ƙara ba shi kuɗi masu kallon mu. Ya kuma koma wato wata waƙa ta babansa Tsalhaba Gobiri.
Fadama ba jira sai ba. Eh, makashin maza maza.
Eh.
Gaskiya ne.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da a shafan ɗan gulbin yake wasu ƙazamin baituka a gaban shi mai gidan wannan yaro, wato kurayen jamawa. Gashi nan har ya fara dariya. To. To masu kallon mu, kurayen jamawan kenan Masu kallon mu.